Ta'ala ya bashi a matsayin kayan da za su ƙarfafi sarautarsa ta fuskar abubuwa na tarihi, akwai abin da Annabi Musa ya tafi ya bari, wanda malamai suka ce shine kamar sandarsa da allon da yake rubutun Attaura da rawanin ɗan uwansa Haruna da makamantan haka. To kaga wannan ya nuna kenan sandar Annabi Musa tana nan a duniya bayan shuɗewar Annabi Musa. To amma sai dai sandar Annabi Musa a yau ba ta yin aikin da take yi a lokacin da Musa yake raye. Yanzu da za ka je ka taɓa sandar Annabi Musa ko ka ɗauke ta ka buga ta da ƙasa, ba za ta zama maciji ba. Ba za ta yi abubuwan da Allah ya ce da tana yi lokacin Musa yana duniya ba. To amma shi Alƙur'ani a yau manzon Allah baya duniya. Amma mu'ujizar Alƙur'ani ita tana nan kamar yadda Ƙur'anin yana nan, sai ma abin da ya ƙaru. To wannan yana daga cikin fifiko da bambanci da Allah subhanahu wata'ala ya nuna a zahiri tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mu'ujizarsa da kuma annabawan da suka shuɗe da nasu mu'ujizozin. A yau jirgin Annabi Nuhu yana nan a duniya, amma yanzu da zaka je inda jirgin yake, idan ka ce bismillahi majriha wa mursaha, jirgin ba zai tafi ba. Amma a zamanin Annabi Nuhu da an hau jirgin aka ce bismillahi majriha, jirgin zai tafi. Idan an je inda ake so a tsaya, in aka ce bismillahi, jirgin zai tsaya. Alƙur'ani lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye a duniya, Allah ya ƙalubalanci dukkanin Larabawa cewa in sun isa su kwaikwayi Alƙur'ani su kawo daidai da sura ƙwaya ɗaya makamanciyarsa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce idan kuna cikin kokonto da shakka game da abin da muka saukar wa bawanmu, ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da aka saukar masa shine Alƙur'ani. Sai Allah ya ce fa'atu bi sura, to ku zo da sura ƙwaya ɗaya tak, min mislihi, irin ta Alƙur'ani, ko mun ƙanƙantar ayoyinta, ko da mai aya uku ce, irin idza jaa nasrullah, irin wal asri, irin inna a'taina. To amma sai suka kasa. To yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya duniya, amma Qur'ani yana nan. Amma wannan ƙalubalen har yanzu yana nan, Allah bai janye shi ba. Ko yau mutane suke ganin sun isa za su ƙalubalanci Alƙur'ani, to Allah subhanahu wata'ala yana nan yana shelanta musu cewa in sun isa su zo da kwatankwacin sura ɗaya ta Alƙur'ani. To amma kuma ba za su iya ba. Irin yadda ba su iya a jiya ba, ba su iya a shekaran jiya ba, ba su iya lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye a duniya ba, haka ba za su iya a yau ba, kuma gobe ma ba za su iya ba, jibi ma ba za su iya ba, har Allah ya naɗe ƙasarsa. Shi yasa Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ba ku yi ba lokacin annabin yana da rai, to ku sani ko bayan rayuwarsa fa ba za ku iya ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To sannan ku kiyayi wutar da Allah ya tattale ta, wanda makamashinta shine mutane da kuma duwatsu, kuma an tanade ta ne dan a ƙona kafirai masu ja da Alƙur'ani a cikinta. Ya ƴan uwa masu albarka, hakika Alƙur'ani gawurtaccen littafi ne. Littafi ne wanda a cikinsa ake samun dukkanin wata ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Littafi ne wanda yake wanke ƙwaƙwalwa ya buɗa ta. Littafi ne mai albarka, duk kuma abin da ya raɓe shi shi ma sai yayi albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Gawurtaccen littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka, mubarakun mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan mutane su yi tintintini game da ayoyinsa, Waliyatadhakkara ulul albab, kuma dan masu hankali ya zamo suna wa'aztuwa da shi. Idan muka lura a rayuwa, duk mutumin da ya ɗamfari da Alƙur'ani, to rayuwarsa tana bambanta da ta sauran mutane. Idan mutum ɗan ɗalibin ilimi ne, in dai ya samu haddar Alƙur'ani, ya fahimci Alƙur'ani, yake bita karatun Alƙur'ani, to za ka ga rayuwarsa ta bambanta da ta sauran ɗalibai ta fuskar kaifin ƙwaƙwalwa, ta fuskar kaifin hadda, ta fuskar fahimta, ta fuskar natsuwa, ta fuskar albarka da haske a cikin dukkan abin da ya sa a gaba. Kuma ɗalibin nan sawa'an karatun addini yake yi ko karatun zamani. Za ku ga a cikin lauyoyi akwai waɗanda suka haddace Alƙur'ani, za ku ga ba kamar sauran lauyoyin da ba su haddace ba suke. A cikin likitoci akwai wanda suka haddace Alƙur'ani, za ku ga ba kamar waɗanda ba su haddace ba suke. To haka nan hatta a cikin malaman addini akwai waɗanda suka haddace Alƙur'ani, don haka za ku ga haskensu da martabarsu da darajarsu ba kamar ta sauran take ba. To haka ko a cikin 'yan kasuwa, mahaddatan Alƙur'ani, ma'abuta Alƙur'ani daban suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yayi alƙawari da wannan littafi zai ɗaga darajar waɗansu mutane, kuma a sanadiyar bijirewa littafin zai ƙasƙantar da wasu. Da haka duk wanda yake son ɗaukakar duniya, yake son ɗaukakar lahira, to lallai ya lizumci Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce a ranar lahira yuqalu li sahibil Qur'an, za a ce wa mahaddacin Qur'ani a lokacin da ake bawa mutane gidajensu a aljanna, wannan a ce a hawa na ɗaya yake, wannan a hawa na biyu. Amma idan aka zo kan mahaddacin Alƙur'ani, Allah ba zai iyakance maka matsayi ba, abin da kawai zai ce iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Karanta Alqur'ani, ka rera karatunsa yadda ka kasance kana karantawa kana rerawa a duniya, matsayinka kai a daidai ayar ƙarshe da ka tsaya. To a nan ne zaka ga fifiko tsakanin hatta su kansu mahaddatan Alqur'ani. Akwai mutumin da ya haddace izu 10, darajarsa ba ɗaya take da wanda ya haddace izu 5 ba. Akwai wanda ya haddace izu 2, darajarsa ba ɗaya take da wanda ya haddace izu 20 ba. Gwargwadon yawan haddarka, gwargwadon yawan matsayinka. Shi yasa a duniya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana tsari da matsayi da mataki da ake bi wajen zaɓen limami wanda zai jagoranci mutane a sha'anin addini, kama daga sallah da dukkan sauran abubuwan da za su biyo baya. Yace ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda yafi cancantar yayi wa mutane shugabanci da limanci, wanda ya fi su iya karatun Qur'ani kuma ya fi su haddasa. Lokacin da aka je aka yi yaƙin Uhudu, an kashe sahabbai mutum 70. Wannan sahabbai mutum 70 da aka kashe suka yi shahada, da aka zo za a yi musu kabari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake haɗa mutum biyu, mutum uku a kabari ɗaya. Idan an zo za a sa su, sai annabi ya tambaya a cikin su wane ne ya fi haddar Qur'ani, sai a nuna masa, sai ya ce to ku fara sa shi a ciki, shine shugabansu, shine jagoransu. Ma'ana shi mutum idan yana son ɗaukaka ta duniya da ɗaukaka ta barzahu da ɗaukaka ta lahira, to in dai musulmi ne kuma ya gano sirrin ɗaukakar, ba ka raba shi da Alƙur'ani. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, ina iyayen da suke nema wa kansu da kansu ɗaukaka, ku riƙe Alƙur'ani. Ina iyayen da suke son ƴaƴansu su yi fice, su haɗa su da Alƙur'ani. Haƙiƙa Alƙur'ani shine tushen shiriya, kuma shine tushen tarbiyya, kuma shine tushen samun tsari da kariya daga fitintunin rayuwa. Yana daga cikin abin da yake addabar wannan al'umma tamu a yau, shine ta'amuli da kayan maye. Yara kaga suna shaye-shaye, ba maza ba mata, kai wani lokaci har da matan aure, kai wani lokaci har da maza magidanta, duka samu suna shaye-shaye. To ba abin da yake tsare yara daga fitinar fadawa shaye-shaye kamar a haɗa alaƙar su da karatun Alƙur'ani tun suna yara ƙanana. Duk wanda kaga ya tashi ya fanɗare, ya zama ɗan ƙwaya, ya zama ɗan sara suka, ɗan kalare, to matsala a farko aka same ta shine iyayensa ba su kai shi makaranta Alƙur'ani ba. Da haka duk iyayen da suke so Allah ya tsare musu tarbiyyar ƴaƴansu, to su yi ƙoƙari su ɗora su akan tafarki na karatun Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaburar da mu, ya kwaɗaitar da mu akan karatun Alƙur'ani sama da duk yadda muke tsammani, don mu samu lada, don mu samu tsari a rayuwa, don mu samu ribar rayuwa, mu mutu mu je mu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Sai ce wala aqulu alif lam mim harf, walakin al alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harf. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta littafin Allah, duk harafi ɗaya sai an bashi lada, shi kuma duk lada ɗaya sai an ninka masa shi ya zama 10. Sai ce ku sani ban ce da ku alif lam mim fa harafi ɗaya bace. A'a, idan mutum ya ce alif lam mim harafi uku ya karanta, domin alifin ɗin harafi ne mai zaman kansa, lamun ɗin harafi ne mai zaman kansa, mimun ɗin ma harafi ce mai zaman kanta. Daka daidai da alif lam mim in ka karanta, yanzu kana da lada 30. To ina kuma a ce ka karance suratul baqara, ina a ce ka karance alqur'ani duka kayi sauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku rinka yawan karatun alqur'ani, domin alqur'ani zai zo ranar tashin alkiyama ya ceci masu karanta shi. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce as-sawmu wal qur'an yushaffi'ani lil abdi yawmal qiyamah. Da azumi da karatun alqur'ani suna ceton mai yin su a ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumi zai zo a ranar tashin alkiyama gaban zatin Allah, ya ce ya Rab, ya Ubangiji, wane yana yin azumi a rayuwarsa, na hana shi cin abincinsa, na hana shi shan abin shansa, na hana shi sha'awarsa, ka bani cetonsa. Da haka manzo Allah ya ce sai Qur'ani shi ma ya taho, sai ya ce ya Ubangiji, wane yana yawan karanta ni a lokacin da yake da rayuwa, ni na hana shi bacci da daddare, ya tashi yana ta karatu, yana ta kwami, yana ta tilawa, dan haka ya Allah ka bani cetonsa. Manzo Allah ya ce fa yushaffa'ani, sai a ba su ceton wa'abutansu, sai su tafi da su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana akwai wani mutum da ya mutu za a yi masa azabar kabari, amma da yake mai yawan karatun alqur'ani ne, yana karanta suratu tabara kullun dare, suratul mulki ko suratul maliki, tabarakallazi biyadihi almulk. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sura mai aya 30 ta zo ta cece shi a wajen Allah, ta hana a yi masa azabar kabari. To da haka wannan yana nuna mana cewa lallai karatun alqur'ani ba ƙaramar hidima bace, kuma lallai karantar da alqur'ani ba ƙaramar ibada bace. Shi yasa babu falala da darajar da ta kai ka iya karatun alqur'ani kuma kai ma ka rinka karantar da shi ga waninka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine wanda ya koyi karatun alqur'ani kuma shi ma yake koyar da shi ga waninsa. Yana daga cikin daɗin alqur'ani yana yaye damuwa. Yana daga cikin daɗin alqur'ani baya barin mai karanta shi ya zamo gafalalle.
Yana daga cikin falalar Alƙur'ani, duk mai karanta shi ba dai ka same shi shaiɗanu suna tare da shi ba, ko shaiɗanun mutane ko shaiɗanun aljanu. Ubangiji ya ce, wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In dai kana karatun Alqur'ani, to za mu sanya shamaki tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da lahira ba. Wani boka matsafi wanda daga baya ya tuba ya musulunta ya daina tsafi, an tambaye shi, lokacin da kake boka kake tsafi, ake sa ka kana tura wa mutane aljanu da shedanu, wani aiki ne yafi baka wahala idan aka sa ka na ka tura wa mutum aljanu ko ka tura masa shedanu? Sai ya ce aiki ɗaya ne, shine tura wa mai karatun Alƙur'ani aljani. Yace wannan aikin yana ba mu wahala. Za a ce da kai ka tura wa mutum aljani, in dai mai karatun Ƙur'ani ne, ka yi tsafin, ka yi surkullen, ka yi tsubbin, amma aljanin ba zai iya zuwa ba. Hasali ma sai aljanin ya zo ya ce maka wannan mutumin babu irinsa a duniya kwata-kwata, tare da kai kana ganin mutumin, amma shi kuma ba zai iya ganinsa ba. Saboda faɗin Allah, ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In dai kana karatun Qur'ani, to Allah madaukakin sarki yana sa mala'iku su rinka baka kariya, su rinka baka tsaro daga dukkanin wani sharri wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kake gani da wanda baka gani. Kuma yana daga cikin abin da yake sa mutum ya zama wayayye a rayuwarsa, kwakwalwarsa ta zama sharp brain, ya zama cewa zai wahala kaga an zo da wani policy, an zo da wani tsari wanda zai kulle masa kai a yaudare shi ko a damfare shi a ciki ya kasa ganewa. In dai mutum yana karatun Alƙur'ani, ba za a yi masa wannan ba. Shi yasa za ku ga dukkanin waɗanda suke da wasu tsarurruka a duniya na son su mallaki mutane ko su bautar da mutane, to babban tsarin da suke ganin yana musu barazana wajen wayar da kan mutane shine Ƙur'ani. Yanzu 'yan gurguzu, communism, babu abin da suke ganin ya zame musu alaƙaƙai kamar Alƙur'ani, domin Ƙur'ani yana wayar da kan mutane. Ba yadda za a yi ka iya bautar da mutum alhalin ya fahimci Ƙur'ani, ya san shi. Duk wata maso gabas, duk duniya ta yadda ba inda ake yaye mahaddatan Alƙur'ani kamar Najeriya, kuma a Najeriya ma a arewa, kuma a arewan ma arewa maso gabas, musamman jihar Borno, jihar Kano da sauran waɗannan jihohin. Shi yasa duk inda zaka je a duniya, in dai zaka tarar da kafirai arna suna shirin wani makirci, to waɗannan yankunan suna gabansu, suna sa musu ido, saboda suna yaye mahaddatan Ƙur'ani, waɗanda irin waɗannan mutanen su suka cancanci su jagoranci duniya. Irin waɗannan mutanen su suke da tsarin da a cikinsa babu cuta babu cutarwa, su suke da policy wanda zai dace da kowa, ɗan birni ne kai, ɗan ƙauye ne kai, wayayye ne kai, matsakaici ne kai, ɗan kasuwa ne kai. Ƙur'ani ya zo da cikakkiyar siyasa wacce ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa. Babu abin da Ƙur'ani ya bari. Da haka dukkan wanda ya riƙe Alƙur'ani zaka samu cewa idan ana maganar wayewa, to sai dai ya wayar da wani, amma ba dai shi ai masa maganar wayewa ba. Da haka ya iyaye masu albarka, lallai mu ba da himma, mu ba da ƙwazo don hidimtawa wannan littafi, ko don mu samu hutun zuciya, ko don mu samu albarkar rayuwa, ko don ƴaƴanmu su ji ƙanmu, ko don mu ba mara kunya, ko don mu mutu ƴaƴayenmu su ne mana addu'a, kai ko ba su yi mana addu'a ba ma, albarkar wannan Alƙur'anin duk lokacin da suka karanta shi sai mun samu ladan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, dukkanin uban da ya sa ɗansa a makarantar karatun Alƙur'ani har ya kai ga ya haddace, to yaron a sanadiyar wannan haddar sai an bashi alfarma ta ya ceci mutum 70 daga danginsa a ranar lahira. Shi yasa Imamu Shatibi yake rera mana waƙa cikin Shatibiyya, yana faɗar waɗannan ma'anoni masu kyau dangane da sha'anin Alƙur'ani.
Yace wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu al-fata yarta'u fi zulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila faya ayyuha al-qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Sai ya ce fa ba zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa al qur'anu mufassala. Yace Qur'ani shine labarin da ko mun dadewarsa ba a kosawa da shi, kullun yana dadewa yana dada sabuntuwa, kuma sannan ana dada jin daɗin sa. In banda Qur'ani, duk wani labari da aka zo aka baka a yau ya ƙayatar da kai ya burge ka, gobe idan aka zo aka baka labarin ba zai ƙayatar da kai kamar jiya ba. Jibi idan aka gaya maka ba zai ƙayatar da kai kamar yau ba. Haka haka yana gaba yana tsufa. Amma shi Qur'ani labari ne wanda yake da dadde Allah ya faɗe shi, amma kuma kullun ana faɗarsa mutane suna daɗa jin daɗinsa, suna daɗa shauƙantuwa zuwa gare shi, musamman idan an samu gwanin malami wanda ya iya karantar da shi. Daka idan ka ga mutane ana karanta Qur'ani suna bacci, musamman tafsiri, to ka sani matsalar ɗayan biyu ce: ko dai malamin ne bai iya ba, ci da ƙarfi yake masa, ko kuma su ɗin ne a zukatansu akwai dauɗa. Idan mutum a cikin zuciyarsa akwai dauɗa, to ko ana karatun Qur'ani ba zai fahimta ba. Kamar zinare ne yayi tsatsa, ba za ka taɓa ganin ƙyallinsa ba sai in an cire wannan tsatsar sannan ƙyallin zai bayyana. To da haka shi Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi yana da garɗi, yana da zaƙi, zaƙinsa ya fi zuma. Idan ka ji baka jin zaƙin, to matsalar ba daga shi ba ne, matsalar daga kai ne. Shi yasa Allah ya ce dangane da kafirai da munafikai, waja'alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahuhu wa fi adhanihim waqara. Mun sanya tsatsa a zukatansu, shi yasa ba sa fahimta, kuma mun sanya toshiya a cikin kunnuwansu. Da haka Imamu Shatibi yake cewa wa tardaduhu yazdadu fihi tajammulan. Yawan karatun Alqur'ani yana daɗa sa bakinka ya saba, harshenka ya karye da karatun Qur'ani, ya zama dukkan wata kalma ba ta yi maka wahalar faɗa. Sai kaga ɗan baƙi, shi baƙi, mahaifinsa baƙi, mahaifiyarsa baƙa, amma idan yana karatun Alƙur'ani baka gan shi ba sai ka ɗauka balaraban asali ne, saboda harshen ya riga ya saba, ya karye, ya iya rerawa, ya iya faɗa duk yadda ake so a faɗa. To shine yake cewa wa haisul fatayar ta'u fi zulumatihi min alqabr. Yana daga cikin inda zaka ci garaɓasar Qur'ani idan ka kwanta kwanciyar kabari, to matuƙar kai ma'abucin Qur'ani ne, kabarinka ba zai yi duhu ba. Da haka ya ce hani'an mari'an walidaka alaihima, abin a taya iyayenka murna ne ya kai mahaddacin Qur'ani, domin a ranar lahira Allah zai karrama ka ya karrama su. Ubangiji madaukakin sarki zai sa a ranar lahira mahaifiya da mahaifin wanda ya haddace Qur'ani su fito filin alkiyama, a girmama su, a dora musu kambu na girma, a sanya musu hular sarki amma ta haske. To idan iyayen za a yi musu wannan, Imamu Shaɗibi ya ce to ina kuma ga shi ɗan, albarkacin ɗansu suka samu wannan daraja, to shi kuma ɗan me kake tsammanin za a yi masa? Sai ce to shi wannan su ne na hannun daman Allah, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Ma'abuta alqur'ani su ne ‘yan fadar Allah, su ne keɓantattun bayin Allah. Ma'ana idan Allah yana da ‘yan cabinet, to sharaɗin ka zama ɗan cabinet ɗin Allah shine ka yi riƙo da alƙur'ani, ko namiji kake ko mace kike. Da haka ya ‘yan uwa masu albarka, mu mai da hankali mu mutunta wannan littafi da Allah ya ba mu, mu riƙe shi hannu bibbiyu, kada mu yi wurgi da shi a bayan bayanmu. Idan muka yi wa Ƙur'ani riƙon sakainar kashi, to mu sani mun lalace, mun gama yawo. Al'amuranmu ba za su rinƙa gyaruwa ba, gaba za su baya za su rinƙa yi, ba za su yi gaba ba. Duk abin da muka sa a gaba ba za mu ga haske ba a rayuwarmu. To sannan uwa uba a ranar lahira kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zai kai ƙarar duk wanda ya biris da Alƙur'ani cikin al'ummarsa gaban zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo zai ce, ya Ubangiji, wannan kaso na cikin al'ummata su ne wanda suka riki Alƙur'ani a matsayin abin ƙauracewa. Sai Allah ya ce, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Haka muka sanya wa kowane annabi maƙiya daga cikin mujrimai. Me ake nufi da mujrimi? Criminals. Da haka yana daga cikin criminality shine ya zama baka da alaka da Qur'ani, baka karanta shi, in ta kuke sai dai a sallah, baka da wani lokaci na saukarsa, baka da wuridinsa. To ko shakka babu wannan yana nuna asara. Allah madaukakin sarki yayi wa waɗannan ɗalibai albarka, ya sanya Qur'ani ya cece mu da mu da su baki ɗaya. Malaman da suka karantar da su, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan hidima da suke wa al'umma da addini ta zamo sanadin tsirarsu a gobe alkiyama. Iyaye masu albarka, Allah ya ƙara muku albarka, amma ku ƙara dagewa da jajircewa wajen turo 'ya'yanku makaranta Alƙur'ani. Ba kuma kawai ku tura su ba, a'a, duk abin da ake buƙata a makarantar na ɗawainiya ya zama ana yi da ku. Ina mawadata? Ku rinƙa sa jarinku a cikin makarantun Alƙur'ani, za ku ɗauka a ranar da kuke buƙata, a ranar da ba ku da wani abin da zai tsaya muku in ba irin waɗannan hidindimun ba. Kana da kwadata, kana da kuɗi, kana da gidaje ba adadi, amma baka taɓa gina masallaci ba, baka taɓa gina makarantar da ake hadda Alƙur'ani ba, baka yi wa kanka sadakatun jariya ba, baka yi wa iyayenka ba, wannan baka mori dukiya ba. Da haka duk mutumin da yake so ya mori arziki, ya mori dukiya, to yayi ƙoƙari ya zo ya sanya ta a cikin gidauniyar karatun Alƙur'ani. Irin waɗannan makarantu, ka je ka ce a zaɓo maka yara masu rangwamen gata wanda iyayensu ba sa iya ɗaukan nauyin karatunsu, ka ce ka ɗauki nauyin yaro 100, ga kuɗin makarantarsu na shekara. Ko a samo 'ya'yan marayu wanda iyayensu suka rasu, a kawo su makarantun Alƙur'ani, a ɗauki nauyin karatunsu. To duk mai arzikin da yake wannan, wallahi ba dai ya shiga cikin wani halin ƙaƙanikayi a rayuwarsa ba, ba dai ya gamu da karayar arziki ba, ba dai ya mutu Allah maɗaukakin sarki ya tozarta zuri'arsa ba. Da haka wannan shine abin da za mu yi wa kanmu da kanmu na gata tun da rayuwarmu, tun kafin lokaci ya ƙure mana. Kuma mu sani shi Allah subhanahu wataala shi yake aikinsa. Duk waɗannan abubuwa na alkhairi idan an ce mutane su yi suka ƙi, to shi Allah maɗaukakin sarki sai ya yi da kansa. Domin daman shi aikin Allah idan ya sa ka a yi da kai, alfarma ya maka. Kar ka ɗauka cewa dan baka yi ba abin ba zai tafi ba. Ko da kai ko babu kai, Allah zai yi aikinsa. Domin ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minina izzatin 'alal kafirin. Kuma ya ce, ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah madaukakin sarki ya sanya wannan makaranta albarka da dukkan sauran makarantunmu na Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya riko da hannuwan shugabanninmu zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. Allah madaukakin sarki ya haɗa kan al'ummar musulmi akan daidai, akan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya ɗauke mana dukkanin musibu alfarmar wannan Alƙur'ani. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare mana ita. Allah ka haɓaka tattalin arzikinmu, Allah ka kare mu daga dukkan sharri, Allah ka riƙe hannuwan maƙiyanmu daga cutar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Barakallahu fiik. Barakallahu fiik.
Alhamdulillah, mun saurari nasiha da faɗakarwa da hankali da bakin Sheikh Allah ya sarki ya saka da alkhairi. Malam ya ja hankalin mu akan abin da ya shafi wato wannan littafi mai girma da Alƙur'ani mai girma, wanda ya zama mu'jiza ta wannan al'umma da kuma shugaban wannan al'umma, kamar yadda malam ya kawo misalai a cikin baitoci cewa annabawa da yawa kuma sun tafi, amma dan Allah madaukakin sarki ya tafi da wannan annabawa da kuma ya tafi da wannan mu'jizan da Allah madaukakin sarki
Shugaban ƙungiya ne ya haƙuri ko shugaban agaji ne tafiya zan.
Da wannan mu'jizan da Allah madaukakin sarki ya ba su, misali Annabi Musa, Allah ya ba shi mu'jiza ta sanda, ko Annabi Musa baya nan, sandar sa ma kuma ba ta nan. Allah madaukakin sarki ya ba wa Annabi Salih naqa, wato naqa, taguwa. Wannan taguwan ba ta nan, shi ma annabin baya nan. Amma mu'jizan da Allah ya ba wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, shine Alƙur'ani mai girma. Duk da cewa Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar manzonsa, amma kuma
Ni ne shugaban agaji na musamman. Masha Allah. Yan agajin nan da ka gani. Masha Allah. Sai za ka shugaban mu ne kai. Shi ya ce mu hana hoton.
A daidai ne.
Ai ni ma kan ka zo ni na fara sawa a
Duniya
Ya cika, ya kamata wannan.
Ai an gama.
Kamar yadda malam ya ba da misali akan haka, irin jihar Kano, jihar Borno, har ma da jihar Bauchi. Kana maganar ƙananan hukumomi, Malam Kabir Gombe yake cewa bai taɓa ganin ƙaramar hukuma da Allah ya ba su mahaddata Alƙur'ani a iya yawan da ya a Najeriya kamar wato ƙaramar hukuma mai ba. Lallai wannan falala ne da Allah madaukakin sarki ya yi wa wannan al'umma da wannan gari. Muna fatan wannan Alƙur'ani ya zama
Sake bar kowa da hoto. An gama Sai an jima hoto, sai an jima.
ga masu kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa
Sai an jima Kar ka bar kowa, za a ta damu.
Yushafi'an lil abdi yawm al-qiyamah. Alqur'ani da azumi suna ceto ranar tashin alkiyama. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa Alqur'ani ya cece mu. Kuma iyaye da suka zama wato dalili na haddan ƴaƴansu na Alqur'ani, yana daga cikin abin da Allah zai musu na shara ɗaukaka ranar tashin alkiyama.
Mun hana hoto.
Ana sa musu malabis min al-anwari wa bitaj wal hula, ana musu wani kambe na girmamawa a wani guri zama na girmamawa. Duka wannan ana samun wannan fadar ne a lokacin Alqur'ani mai girma.
Dawo nan.
A Shek Lawan Abubakar Turayon, muna godiya matuƙa. Allah madaukakin sarki ya ƙara girma da mutunci. Wannan ziyara da aka mana ta girmamawa, muna mika godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara hakan. Sannan kuma muna godiya wa shi malam bisa ga wannan wato da ya kawo mana, wanda ya darussa guda biyu, ɗaya a masjidin hadis, ɗaya kuma wannan guri.
Wallahi yanzu ban
Muna godiya malam, Allah ya saka alkhairi. To a tare da mu akwai Barista Karim Abdullahi, wanda malami ne na
In baka lamba ta, sai ka kira ni a waya gobe.
Ba shi lamba wannan babban
Da abin da ake buƙata sai ka kira ni a waya kafin ka zo da abin da
Za mu gayyaci Malam Karim ya zo ya zakulo mana wasu muhimman darussa wanda waɗannan ɗalibai za su tashi da shi a cikin abin da malam ya faɗakar da kuma shawarwarin da shi Allah Ismail ya bayar wa mata Alƙur'ani mai girma.
30 91.
Dan barista Malam Karim ya iso akan matsala ta haddar mashhur.
Riga ta cika.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، shugabannin al'umma da suke zaune a wannan wuri, shugabannin makaranta da ɗalibai wanda muka zo wannan wuri saboda ku, da sauran yan uwa masu sauraron mu, da wanda suke nan da wanda suke ji ta kafofin watsa labarai.
Amma yanzu wai arba take.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko da na ga katin gayyata, na ga Malam Tijjani Susuruntu, na ga Malam Lawan Abubakar Shaibu Turayum, sannan na ga sunana. Sai na ce to an sa ni ne saboda na so su malamai suna da abubuwa da yawa Zai yi a gama shiri
Tsaya mun nan, bara in cire wayata. Mun hana hoto, mun hana hoto, ka zo kana yi mana hoto ka kawo mutane. Wannan mai hoton ma zan taɓa ku ya kai ƙara zuwa. Malam ya ce a daina to ai mana.
Kuma tsakanin da Allah iya abin da zan iya a nazari saboda.